Keniyan juna. Sannan zan roƙe ku alfarma guda ɗaya kafin in tashi daga nan. Kamar yadda kuka aminta da malaman nan su ne jagorori zuwa ga Allah, kar ku rinka aibanta su saboda wani dalili na duniya. Abubuwa da dama sukan haɗa ku da malaman nan wanda yake tarkacen duniya ne, amma sai a samu ku ƙiyayyansu da gaba gare su da kore su, wanda ku kun sani su ne magada annabawa. Ƙaramin misali su ne abin da ke gittawa da duniya wanda a duniya ake barinsa. Idan akwai wanda ya fi kamata ya huta cikin al'umma, cikin wanda suke ɗawainiya da ku, wallahi al'azim malamanku ne. In an yi mutuwa, gawanku su suke taɓawa. Idan ta hautsa ne muku a aure, su kuke nema. Ba su da wani lokaci na shiga ofis ko na fita, wa'bud rabbaka suke kai hatta ya ce kal yaqin. Da haka don Allah ku riƙe malamanku da darajawa, ku bi su da addu'a nagari, ku ba su goyon baya. Wallahi ba ku da wanda ya fi su. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.